Bismillahirrahmanirrahim. Jinin jikina. Babi na biyu. Ta ci gaba da cewa, an yi zaman makoki lafiya bayan sadakan bakwai iyayen Umma sun so tafiya da ni, amma Atafiyar Baffa ya hana. Haka ina ji ina gani suka tafi ƙasar Cairo. Bayan tafiyarsu kowa ya watse su Baffa suka dawo gidanmu da zama. Nan fa na soma fuskantar mayuwacin rayuwa. Don ko kaɗan Baffa matarsa da kuma 'yarsa Nana ba sa raga min. Ga maganar makaranta shiru. Na yi JSCE amma Baffa ya yi min registration na senior class na ci gaba ya ƙi. Kai ƙarshe ma ranar da na tunkare sa da maganar ci gaban school ya balbale ni da bala'i ba iyaka. Kai ƙarshe kam har da duka. Amma ita Nana tana zuwa nata school ɗin a LYS da ke garin Bauchi. Ni da dukiyar ubana ƙememe an hana ni zuwa makaranta. A haka na yi rashin makaranta kusan tam ɗaya, ba su da niyyar sa ni. Nan na sake tunkararsa amma wannan karon ba tsoro Baffa ya ce aure zai min. Tashin hankali. Ba irin tashin hankalin da ban shiga ba. Ga shi ba ya Salman mai so na tabbas nan na san na yi babban rashi. Ga na iyaye ga rashin uwa uba. Ba Salman, shi da nake ganin shi zai iya tsamo ni daga wannan ƙangin rayuwar. Ba ni da ko lambarsa, dama can a wayar Abba muke waya tun da ya tafi. Wasan gaske magana ya kankama kan lallai aure za su min. Ga shi duk wani kasuwancin Abba ya dawo hannun Baffa. Abin da ya fi takaici ma, ganin kusan sa'an Abba za su aura min. Ni ina shekara 15 na auri miji mai kusan shekara 50. Nan da nan fa hankalina ya tashi. Ba na iya cin ko da abincin kirki ga wani uban rama da na yi duk na lalace. Ga yawan tunani iri-iri. Kullum addu'ata bai wuce Allah ya dawo da Yaya Salman ba. Amma shiru-shiru bai dawo ba. An sa ranar biki wata ɗaya har ya kawo ana saura kwana 4 ɗaurin aure. Nan fa na soma tunanin guduwa daga gidan. Hakan ya sa wata rana ana jibi ɗaurin aure, mijin da za su aura min ya zo da zai tafi ya ban maƙudan kuɗi. Nan na yanke shawarar guduwa a daren. A daren na silale na bar gidan. Asuba ta gari ya same ni a tashar Bauchi. Da gari ya yi haske na samu motar da zai zo Abuja na shiga. Nan muka ɗaga sai birnin tarayya. Tun ina cikin motar nake tunanin inda za ni, ga shi ban san ko'ina ba. Can na tuna ashe ina tafiya da foton Yaya Salman na ƙudiri niyyar pics ɗin shi zan ta nunawa ko Allah zai sa in same sa. Tafiya muka yi mai ɗan tsawo muka isa nan muka sauka tun daga tashar na fara nuna hoton, amma ba wanda ya san sa. Wasu ma kallon mahaukaciya suke min. Haka na yi ta tafiya duk wanda na gamu da shi a hanya sai na nuna masa hoton, amma amsa ɗaya shi ne ba mu san sa ba. Ina cikin tafiyar na gaji ga yunwa na addaba na. Na soma jin jiri ga idanuwana na ganin dishi-dishi. Na zo tsallaka kwalta ban ankara ba na ji an buge ni. Daga nan kuma ban san mai ya faru da ni ba. Sai farkawa na da ganina a gadon asibiti har kawo yanzu kenan. Nan ta yi ajiyar zuciya ta ce, wannan shi ne taƙaitaccen labarina. Kowa na falon ya yi shiru suna masu jinjina wa lamarin. Duk sun ji tausayin Muskan. Dad ne ya yanke shirun da cewa, Muskan mun ji labarinki kuma mun gamsu 100%. Ni nan ya nuna kansa, zan zame miki uba, ya nuna Mom ita kuma ki ɗauke ta a matsayin uwa. Waɗannan kuma ya nuna su Humi da Farida su kuma 'yan uwanki ne. Don yanzu kin zama family ɗinmu, mun zama zuri'a ɗaya, haka kuma jini ɗaya. Daga yau ki ɗauke ni babanki kin ji ko? Don murna kasa magana ta yi, sai kukan farin ciki take. Ashe akwai sauran irin bayin Allah a duniya? Lallai waɗannan sun min halacci. Dad ne ya tsamo ta daga duniyar tunaninta da cewa, kar ki damu ai yi wa kai ne, sannan abu na gaba insha Allah sai na cika wa Abbanki burinsa na ganin kin auri Salman duk inda yake zan nemo sa da yardar Allah. Yana kaiwa nan ya umarce su da su wuce ɗaki Muskan ta huta. Suna barin wajen ya juya da kallonsa ga Momi ya ce, ina fatan hakan ya miki daidai. Mom ta ce tabbas ya min, ai duk abin da ka yanke ya min kuma ni gaskiya ina jin son yarinyar nan a raina. Dad ya ce ni ma dai haka. Fatanmu dai Allah ya ba mu ikon kula da tarbiyyarta da sauke nauyinta a kanmu. Mom ta ce amin. A ɗaki na hango su Humaira tare da Muskan. Farida ce ta ce, Muskan ki saki jiki da mu, mu 'yan uwanki ne ki ɗauke mu a matsayin sisters ɗinki. Kuma Allah ma ya ji ya gani mu muna son ki. Yanzu son ki ya fara bin jinin jikinmu. Kuma ba za mu daina son ki ba daidai da rana ɗaya. Kasa furta komai Muskan ta yi. Ita dai tana son mutanen har cikin jinin jikinta. Kuma ta ɗau alƙawarin zama da kyautata musu kamar yacce za ta wa mahaifanta da 'yan uwanta. Dafa ta Humaira ta yi a kafaɗa. Ki daina tunanin komi kin ji, ai yi wa kai ne.
Daga yau mun zama ɗaya. Muskan ta ce, a gaskiya kun min halacci, ban san da wani kalma zan fara gode muku ba. Ba na da kalmar da zan iya gode muku, amma dai na gode sosai. Allah ya saka da Jannatul Firdausi. Amin. Muskan, gaskiya kina da kyau, ga sunanki irin na Indians, kuma wallahi kina kama da Kumud na cikin fim ɗin nan mai suna Sahar Asmar. Faɗar Farida. Ko ba tana tambayar Humaira. Eh wallahi, ni gaskiya har na yi wa Big Bro kamu, in ji Humaira. Gaskiya ni ma ina bayan ki 'yar uwa. Mun wa babban yayanmu kamu, irin wanga kyau ai ba za mu so wani ya aure ki ba, illa Big Bro. Don za ku fi dacewa, na san shi ma zai so ki, in ji Farida. Uhum, Muskan ta ce, ku fa wallahi kun cika surutu. Ko kun manta ni fa ina da miji, Yaya Salman, ta lumshe idonta. Wallahi ba za ku san yacce nake jin shi a raina ba. Son sa ya zama jinin jikina. Shi ne wanda na fara so, a kansa na san soyayya, kuma shi ne first. Insha Allah ba na haɗa sonsa da na wani ɗa namijin da yardar Allah. Taɓa baki suka yi a haɗe suka furta, "Hmm, su love manya. Dama haka kika yi nisa a son Salman, lalle kam kin kamu da yawa. Amma kin san me?" Farida ta tambaya. Muskan ta ce, a'a, sai kin faɗa. Wallahi Big Bro ɗinmu ma sunansa Salman, amma mu muna kiransa da Paris. Allah ba ki gan shi ba. Hala ma ya fi naki Salman ɗin kyau, Humaira ta faɗa. Miƙewa Muskan ta yi ta ce, ni wallahi kun cika min kunne da surutu. A'a, ta yi, kun ga bacci zan yi. Ta juya musu baya ta yi kwanciyarta. Dariya suka yi duka haɗe da miƙewa suka fice zuwa wajen Mom. Sun samu Mom a falon suka yi mata zuba. Muskan tana son wani daban. Da yamma ƙarfe 3:30. Farida na gani kusa da Muskan da ke bacci a hankali kamar mai raɗa take raɗa mata ta tashi lokacin sallah ya yi. Buɗe ido ta yi a marairaice kamar mai shirin kuka, ita a dole an tashe ta bacci. Haka ta lallaɓa ta shiga toilet ta yi alwala ta fito haɗe da gabatar da sallah. Tana idarwa ta yi addu'a, duk Farida na kallon ta. Ta ce, ki zo mu je, Mom na kiran ki. To, ta ce haɗe da miƙewa. Farida na gaba ita kuma tana biye da ita suka iske Mom a falo. Bayan sun zauna Mom ta ce, sai yanzu kika tashi daughter? Mm. Ta ji daɗi yacce Mom ta kira ta da daughter. Ta ce, i Mom. Ita ma ta kira ta da Mom kamar yacce ta ji su Fara na kiranta da shi. Ta ji daɗi ita ma sosai yadda ta kira ta Mom. Nan ta ce Farida ta haɗa abinci ta kawo mata. Minti kaɗan ta haɗa ta kawo. Mom ta ja Muskan kusa da ita ta yi feeding ɗinta. Tun tana jin kunya har ta cire. Dama haka Mom take da son yara. Ga shi Allah ya ba ta Muskan. Su Farida ma halinta da na Dad suka yi wajen son mutane, shi ya sa lokaci ɗaya Muskan ta shiga ransu. Wannan kenan. A haka suka raba yinin ranar suna nuna kulawarsu ga Muskan har dare. Ko da Dad zai dawo sai da ya saya mata kayan kwaɗayi kamar su cakulet da ice cream ya kawo mata. Sun sha hira har dare, amma ita Muskan da yake ba mai surutu ba ce ba, daga i sai a'a kawai take bin su da shi. Nan suka yi ta fama har ɓarawo bacci ya kwashe su. Bayan sati ɗaya, a yanzu Muskan ta warware ta zama 'yar gida kuma jiki alhamdulillahi. Ta ji sauƙi a sati ɗaya da ta zauna da su Mom har sun saba da su, saboda a yanzu suna nan kamar iyayenta. Barin ma su Farida da ta maida su kamar 'yan uwanta. Mom, Dad da duka 'yan gidan na kyautata mata, suna kora mata da tunani suna kuma ƙoƙarin faranta mata. Wannan kenan. A hankali take sauka kan stairs ɗin tana takawa, wani kamar mai jin tausayinsa. Ba wata kwalliya ba ne ta yi a fuskarta, amma ta yi kyau sosai. Fara ce amma ba sal ba. Tana da manyan idanu wanda za mu iya kira sexy eyes, ga dogon hanci kamar biro. Ɗan mitsitsin bakinta wanda colour ɗinsa pink shape ɗinta ya bayyana, kasancewar gown ce a jikinta Coca-Cola shape ɗinta. Ƙirjinta a cike suke, dukiyar Fulanin nan sun tsaya kamar wani dasa su aka yi. Duka dai wannan matashiyar ba babba ba ce amma hakan bai hana gano halittarta ba. Kai masu karatu ƙarshe ce ita, in na tsaya bayyana muku siffofinta sai ku ce ƙarya ne, to dama me kika yi, kun ji wani rainin wayo. Duk wannan siffofin ban ga macen da za a samu da su ba. Kowacce ta tashi shararo ƙaryarta a littafi sai ta dinga fara kyakkyawa, mai dogon hanci da gashi a gidan uban wa. Sai dai ki same ta da gashi amma hancin nan yadda kika san an buge tire haka za ka gan shi, amma an dinga ne fara kyakkyawa doguwa, aikin kenan. Ai Allah ya raba mu. Kai. Ta ƙarasa falon kenan ta faɗa jikin Mom ta ce, wash Mom, wallahi yunwa nake ji, tana riƙe da cikinta alamar tana jin yunwa. Muskan, Mom ta ce, Na saki baki, hanci, kai har kunne ina kallon wacce aka kira da Muskan, don da farko ban gane ta ba, sai yanzu da aka kira sunanta. To fa masu karatu, kun ga yadda Muskan ta canza, na san za ku so ganin ta. Na'am Mom, ta amsa ta. Ba ki son cin abinci na lura da ke, zaman da muka yi na one week ɗin nan sai ki ci kaɗan ki ce kin ƙoshi, sai kuma kayan ƙwalama. Ko? A'a wallahi Mom, kawai ni fa ban yawaita cin abinci ba tun asali na, a cewar Muskan. Mom ta ce to na ji, ni dai tashi ki je ki ci abinci. Dube ki kamar wata wanda za a hure ta, maza tashi, Mom ta faɗa. Tashi tai tana dariya, Mom ba ta da dama. Ta ƙarasa dining table. Kujera ta ja ta zauna, nan ta buɗe kulolin ta ga fried rice ne a ciki. Ga pepper chicken da coleslaw a warmers. Kaɗan ta ɗiba a plate ta rinƙa tsakura har ta kammala ta nufi falon wajen Mom. Har kin ci abinci? Eh na ci, ta ƙarasa wajen Mom ta kwanta a cinyarta. Mom kaina ƙaiƙayi, tana faɗa tana sosawa. Sannu, kawo na sosa miki. Nan Mom ta soma sosa mata, suna cikin haka Farida da Humaira suka shigo. Assalamu alaikum, faɗar su Farida. Wa alaikumussalam, Mom suka amsa. Suna ƙarasawa duk suka zube a kan sofa da yake falon suna mai da numfashi, alamar sun gaji. Nan idonsu ya gane musu Muskan da ke lafe cinyar Mom. Farida ta ce, "Ke fa ƙatuwar banza ce fa. Jibi yacce kika wani shaɓe-shaɓe da ke kamar wata 'yar shekara 2." Turo ɗan ƙaramin bakinta ta yi ta ce, "Mom kin gan su ko?" Bar su, kar ki kula su daughter, ai haushi suke ji, kar ki kula su. Ku kuma ku tashi ku tafi tunda abin naku tsokana ne, ta ce da su. To Mom, an yaye mu yanzu sai daughter, in ji Humaira. Ko mene ne ku tafi, ku ba mutane waje. Taɓa baki suka yi suka haura sama abinsu. Bayan minti 30 Farida ce ta sauko cikin shirin atamfa super lemon green mai ratsin fulawa orange. Ta ce, "Mom zan fita." Ina za ki? Zan je gidan su Mariam ne, za mu rabon aibinta. Ok, a dawo lafiya. Muskan ce ta sauko daga cinyar Mom ta ce, "Big sis, zan bi ki." To yi sauri ki ɗauko mayafinki. Da gudu ta haura sama, ba ta fi minti 1 ba ta dawo. Nan suka fita bayan sun ma Mom sallama. Mintuna kaɗan ya kai su gidan su Mariam. Bayan sun kwashi gaisuwa suka fita rabon aibi. Ni fa ban son gulma. Maryam ɗin ma sai an mata wani Mariam sai ka ce wata Kirista. A'a. In fa kun san labarin nan bai muku ba, kar in ta yagar bakina ni ma kamar ruɓaɓɓen famfo. Ku gaya min da wuri in dakata yawwa. Sai yamma lis suka dawo gida, bayan sun idar da sallah ta magariba da isha'i suka ɗan taɓa hira kaɗan suka kwanta bacci, kasancewar sun gaji. Washegari yau ta kasance weekend ne, sabida haka ba su tashi da wuri ba sai wajen ƙarfe 10 suka tashi. Nan suka yi wanka suka shirya cikin English wears dukansu, shirt da pencil jeans ne amma shirt ɗin ya sauko har gwiwa, nan suka sauko falon don breakfast. A dining suka baje kasancewar Halima mai aikinsu ta shirya musu break, nan suka yi serving kansu suka soma ci. Suna kan ci Mom da Dad suka sauko cikin nasu shirin, su ma dining suka nufa wajen yaran nasu, suka ja kujera suka zauna. Morning Mom and Dad. Morning my precious daughters. Mom and Dad reply, asking hope all is well. Eh Daddy, lafiya ƙalau. Ko ba Farida ta faɗa tana mai kallon 'yan uwanta. Eh komai lafiya ƙalau, faɗar Muskan da Humaira. Nan suka ci gaba da cin abincinsu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Suna kammalawa suka shirya fita yawon shaƙatawa zuwa Amusement Park da sauran wajejen shaƙatawa. Haka suka kammala weekend ɗinsu cikin nishaɗi. Dad ya kai su wajaje da dama, ya kai su har Sahad da sauran plazas ya musu siyayya, ciki har makaranta da Dad zai saka Muskan sun je yi mata interview. A halin yanzu an ma Muskan registration a makarantar su Humaira, za ta fara zuwa ranar Monday. An mata interview ta cinye su duka, kasancewar ita ɗin mai ƙoƙari ce shi ya sa ba ta wani sha wuya wajen amsa tambayoyin da aka tambaye ta ba, aka ba ta SS1A, duk da suna second term. Dad ya ji daɗi ƙwarai da gaske, dama shi fatan shi ta samu ta ɗora daga inda ta tsaya. Bai yi mamaki ba don a labarinta ya san iyayenta masu hali ne, to ya san ta yi makaranta mai kyau. Ranar Monday da safe, ƙarfe 6:30, duk sun shirya cikin uniform ɗinsu mai ƙaramin siket mini skirt mai design na Burberry sai suit blue shi ne a mazaunin kayansu da beret shi ma blue. Sun sa leggings a ƙasan skirt nasu, sun yi kyau abinsu. Humaira kenan da Muskan. Ita kuma Farida sai ƙarfe 10 take da lectures. Saukowa suka yi suka hau yin breakfast, ba su ɗau lokaci ba suka kammala. Suna shirin fita falon Dad ya sauko ya musu addu'ar Allah ya tsare, haɗe da jan kunnen kan su mai da hankali kan karatu.
Banda wasa da kuma friendship da maza. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.